Yawancin ƙabilu da ke cikin Najeriya suna da sha'awar yin kwalliya da 'ya'yan munduwa a matsayin 'ya'yan ado a al'adunsu. Igbo suna kiranta da Ngbaji, kuma kamar yadda kuka sani a Hausance ana kiranta da jigida. A ƙabilar Yarbawa, waɗannan munduwa suna da mahimmanci a cikin al'adunsu. Yawanci idan ana bukukuwan gargajiya, ana ado tare da ƙawata jiki ne da salo daban-daban tare da launuka kala-kala. Za ku yi mamaki idan kuka san cewa waɗannan 'ya'yan jigida na ɗaya daga cikin kayayyakin da ake cinikin bayi da su a tsakanin Turawa da 'yan Najeriya. A zamanin cinikin bayi domin ƙetarawa da su tekun Atlantika, ba da yawa ba ne suka san cewa Yarbawa suna da masana'antar ƙera 'ya'yan jigida a lokacin ba. Akwai shaidun da ke nuna cewa Yarbawa na haɗa 'ya'yan jigida tun a ƙarni na 11. Yarbawa da ke da matsakaitan shekaru suna da hanyoyi daban-daban na ƙera 'ya'yan jigida. Suna kuma amfani da garin glass da kuma sauran abubuwa da salo daban-daban. Amfani da 'ya'yan jigida a ƙasar Yarbawa yana nufin sarauta, kuma yana bambanta sarki da talakawansa. Kuma suna tabbatar da cewa mutum yana da matsayi mafi girma a al'adun gargajiyansu. Baya ga sarki, yarima da sarauniya ko kuma gimbiya da 'ya'yan sarkin suna da damar yin ado da su, musamman a wuya, hannu domin bambance matsayinsu. Akwai 'ya'yan jigida kala-kala daban-daban, ya danganta daga ingancinsu. An ce samfurin jigida da ake kira da iyun ya fi kowacce tsada a cikin dukkanin nau'ikan. Ana ajiye iyun ne a bakin kogi, ana kuma tono iyun ne kamar yadda ake haƙo zinare. Bayan an yi nasarar fitar da shi, sai a goge shi domin bayyana launinsa. Ƙarancin mutane da ke da sha'awar wannan sana'ar ya sa ba a cika samun iyun a kasuwa ba. Kafin a iya samun jigidar a kasuwa, sai waɗanda ya gada kawai daga iyayensa, amma kuma ba wai ya siyar ba. Yawanci ma waɗanda har yanzu suna da shi, ba sa cika ajiye shi a gida, sai dai su ajiye shi a banki domin adanawa. Wannan ke nuna yadda yake da tsada tun da daɗewa kuma yana da daraja sosai. Abu mai daraja a bayan iyun shine akun, shi ma ba a cika samun shi ba, amma kuma ba kamar iyun ba, ana yin shi ne da dutse. Abu na uku shine ayin ayin, shi ma yana da tsada sosai, kuma kamar sauran yana da matuƙar mahimmanci a al'adance. Saboda haka idan ka tsinci kanka a yankin yammaci na Yarbawa, sai ka yi ƙoƙari ka samu irin waɗannan 'ya'yan jigida na Yarbawa. Da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya zo muku, kuma za ku danna mana like tare da yi mana comment. A daidai wannan lokaci muke cewa shirin nan ne na Musan Najeriya daga BTV Hausa. Mu zama lafiya.